بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A mai girma wakilin mai martaba a Sarkin Katsinan Gusau da ke wannan wuri, manya-manyan shugabannin wannan kwamiti na nahiyar Afirka na ƙasa da ke wannan wuri, permanent sakatarorinmu da suka samu halartar wannan wuri, babban malaminmu kuma babana Alshek Malam Umar Kanuma, a National Amira ta M1, da sauran mai girma ciyaman ɗina kuma shugabana na gidan rediyon jihar Zamfara, wanda duk abin da muke yi har muka kawo wannan wuri da taimakon shi da amincewa shi ne na samu dama taimakon wannan ƙungiya mai albarka. Duk ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa, mai komi, mai iko akan komai, da ya kawo mu wannan rana, ranar da za a rufe wannan musabaka ta Alkur'ani mai girma. A gaskiya yau rana ce ta farin ciki, ranar da muke jira. Kuma ina mai godiya ga Allah da ya sa jihar Zamfara ita ce jiha ta farko a nahiyar Afirka gaba ɗai wadda ta fara ƙaddamar da wannan musabaka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wannan nake kira ga 'ya'yana, ƙannena da kuma jikokinmu waɗanda suka fafata a wajen wannan musabaka. Ku sani, kamar yadda kuka ji a jiya malamanku suka gai da shugabanni, musamman Malam Sanusi Kwatarkwashi, babana, ya yi muku misali da cewa wannan kujerar da kuka hau ta fi kujerar shugaban ƙasa, ta fi kujerar gwamna, ta fi kujerar duk wani mai kujera, saboda kujera ce wadda ba kowa Allah ya ba ikon hawanta ba. Sannan ina son ku sani, kada ki ce wai ba ke kika zamo gwarzuwa ba. Ai tun da kika hau kujerar gwarzuwa ce, kuma ke kin canye. Ina son ku sa a zuciyarku wannan karatu kun yi shi ne domin Allah, domin Alkur'ani. Falalar Alkur'ani ba ta da iyaka. Ina muku fata ta alheri. Kazalika ba zan rufe wannan jawabi ba sai na yi godiya ta musamman ga First Lady jihar Zamfara, wanda tun lokacin da wannan musabaka ta zo, ƙofar ta a buɗe take gare mu domin ci gaban wannan musabaka, Hajiya Aisha Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Ko da yake ba abun mamaki ba ne, duk wanda ke biye da jihar Zamfara ya san wace ce First Lady Aisha, ina ki fito mata, ina zaki mata. Sanin kowa ne, a duk lokacin da aka ce al'amari ne na mata, jikinta yana rawa domin ta ga ta ayyanar da shi. Idan muka duba, akwai tallafi da ta tanadar na musamman naira 20,000 20,000 duk wata domin ba mata su dogara ga kansu. Akwai teloli, akwai injimomin niƙa, kazalika akwai mama kit, wato tanadin kayan zuwa haihuwa, lungu da saƙo na karkararmu. Muna godiya da wannan. Kuma ina mai muku albishir da cewa saƙo na musamman da gare ta, ta ce a gaya ma 'ya'yanta da suka fafata wajen Alkur'ani mai girma, insha Allahu tana can amma zuciyarta tana nan.
Tana mai muku albishir da cewa idan Allah ya dawo da ita lafiya, za ta shirya muku walima ta musamman a fadar gwamnatin jiha in Allah ya yarda. Ba zan gushe ba sai na yi godiya ta musamman ga Dr. Barira Ibrahim Bagobiri, sakatariyar dindindin a ma'aikatar lamuran mata da yara ƙanana. Ta ba da gudunmuwa ta musamman kuma tana kan bayarwa. Sanin kowa ne a jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin matan da duk abin da ya taso na Alkur'ani, na addini, Dr. Barira za ka ji ta a gaba-gaba domin taimaka ma wannan. Dokta, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A kasancewar lokaci na tafiya kuma ana jira na, ina mai muku fatan alkhairi, kuma ina fatar Ubangiji Allah ya sa wannan musabaka da za a yi ta nahiyar Afirka ya sa daga nan gida Najeriya ku canye, kuma har zuwa ƙasar Ghana a ce jihar Zamfara tana gaba-gaba da wannan a musabaka in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala.